Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jiya na yi wani posting na wani hoto da za ku ga mai girma tsohon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamiɗo Sunusi a jikin wata mota. To gaskiya kamar yadda kuka ga wannan hoto, ni ma haka na gan shi. Na fito daga masallaci zan je, sai na ga mutane sun tsaya suna ta kallon wani abu, sun zagaye mota. So ni na ɗauka wani abu ake kallo, ina duba sai na ga mota ce aka yi hoton mai girma sarkin Kano da wannan. So abin da ya burge ni a ciki, abin da aka rubuta a jikin motar shi ya fi burge ni. Sannan kuma na duba na ga ba hoton wata jam'iyya ko wani abu da makamancin haka. So sai na ga a'a, idan har wasu mutane daga wani gari za su zo suna son ɗan uwanmu, sarkinmu mai adalci, suna ganin cewa mutumin kirki ne, za su iya zuwa su yi wannan abin don soyayya. To mu me yasa ba za mu ci gaba da nuna masa soyayya ba a duk halin da yake ciki, a duk yanayin da ya tsinci kansa? So gaskiya abin da yasa na fito ne wannan maganan, na ga 'yan uwa jiya mutane da dama, yau kai da na tashi na ga sakonninku, wasu suna ta tambaya wayya to ko mun bar Kwankwasiya ko mun wannan. To Kwankwasiya dai a cikin zuciya take, ba wai akan hula take ko wani abu ba. Kuma abin da ya Kwankwasiya, abin da ya Kwankwaso, shi ya Sunusi Lamiɗo Sunusi, saboda duk tafiyarsu iri ɗaya ce kuma zukatansu iri ɗaya ne. Kowannensu ƙoƙari yake yi ya ga cewar ya yi wani abu wanda zai taimaki al'umma. Kuma har kullum mutane sai ga kamar ba sa fahimtar me jagora yake faɗa a al'amura na rayuwa. Ko jiya na ga program ɗinsa da ya fara tun daga farko har ƙarshe, yana magana akan cewa ita fa Kwankwasiya ba wai ko kana sa jar hula ko ba ka sa jar hula, in dai za ka yi ƙoƙari ka kawo sauyi wa jama'a, sannan ka bunƙasa harkar ilimi, ka taimaki al'umma waɗanda suke da buƙatar taimako, to mu a wajenmu kusan kawai kai namu ne. So a haka muke gane namu, saboda in muka yi la'akari, mutum dubu nawa ne suke Kwankwasiya suka sa jar hula kuma suka zo suka ci amanar jagoranmu? Suna nan da yawa. Saboda haka mu ba wai magana ba ce ta a'a waye ɗan kishin ƙasa mai son ci gaban al'umma, mai son ci gaban matasa, mai son ci gaban harkar ilimi. Sunusi Lamiɗo Sunusi kullum shi ma za ka ji a jawabansa yana maganar a ba mutane ilimi, a ba su ilimi, a ba su ilimi. Yana jan hankalin shugabanni su yi adalci, su yi adalci. To mu duk mutumin da yake da wannan niyyar a cikin zuciyarsa, to mu namu ne. Kuma in Sunusi Lamiɗo Sunusi zai fito takarar shugaban ƙasa don Kwankwaso ya fito, ya fito, mu a wajenmu ba laifi ba ne, saboda duk abin da suka zama, ko kuma in ce duk abin da in ɗaya daga cikinsu wani ya samu, mu falillahi alhamdu. Inda dama mu ƙoƙarin mu ya za a samu waɗanda da yawan ɓata gari gwara yawan mutanen kirki. So mu in ire-iren waɗannan mutanen za su fito, irin waɗanda suke da zuciya na son a taimaki al'umma, a ba su har ilimi, a ba su sana'a, a wannan, in ire-iren waɗannan mutanen za su ci gaba da bayyana, to kaga an ɗauko hanyar gyara ƙasanmu kenan. Amma in za mu ci gaba da tallan azzalumai, to kuma abin da zai zo ya faru da mu ma sai ya fi wanda muke ciki yanzu. So ina jan hankalin mutanenmu da su dinga gane wani abu. Mu ba wai gabar siyasa muke yi ko kuma a'a dan wani zai fito ya ce yana neman kujera. In dai nagari ne kai, muna maka fatan alheri, Allah ya baka nasara. In ka samu, ka tuna da jama'a. Mu shine fatanmu. Ba wai muna tunanin a dan wane ya fito takara da wane shikenan sai mu sa wane a gaba kuma mu dawo muna za. Har na ga wasu sun fara ɗore-ɗoren maganganu irin na wai wai ai jagora zai fara adawa da sarki yanzu, kaza kaza kaza. Har yanzu wasu ina tunanin ba su fahimci waye Kwankwaso ba. Kawai suna kallon 'yan siyasa waɗanda suke 'yan karan siyasa za su fito gidajen rediyo suna ta faɗan wasu maganganu game da jagora wanda ba haka yake ba, wanda in dai ba kai ka zauna da shi face to face ba, kai mu'amala da shi ba, ba za ka gane waye shi ba. So wasu har yanzu suna fahimtar shi a baibai ne.
Ko akwai maganan da yake magana kwanaki, yake cewa ni da na samu wanda zai riƙe min Kano, zai riƙe mutanen Kano, ya taimaki mutanen Kano, ya bunƙasa harkar ilimi, ya kaza ya kaza. Ya ce ni da ba ma zan zo Kano ba ma. So amma rashin shugabanci da aka samu, rashin jajirtaccen shugabanci da aka rasa, shi yasa ma har na da nake siyasa yanzu ta Kano. So mu yanzu muna buƙatan kar ka ga wai ka ɗora jahula a kanka, muddin ba abin da jagora yake ƙoƙarin ɗora jama'a a kai za ka ɗora su ba, wallahi kowaye kai za mu rabu da kai, za mu yi baran-baran da kai. Saboda ba wai magana ce ta in ka ɗora to ka aikata abin da yake mai jahular ya aikata. Wannan shine. Kuma ita siyasa da kuke gani, sarki in ya fito ya yi, mu a wajen mu taimakon ƙara wannan zai ƙara taimaka jama'a zai, tunda da bai da wannan damar, saboda damarsa ‘yar kaɗan ce. Sarakunan mu an ƙi a ba su damammaki wanda za su taimaki jama'a sosai, an bar su a waje ɗaya, sun zama kurame wasu ma. Shi gwara-gwara shi yana fitowa ma ya ɗan yi magana, kuma kowa ya sani yana ɗan taimako daidai gwargwado wanda Allah ya hore masa zai iya yi, yana yi. So mu a wajenmu da jagora da Sarki Sunusi du 'yan jihar Kano ne, kuma mu gode wa Allah ma da Allah ya ba mu waɗannan zarata suka fito daga jihar mu mai albarka, ya zama na dukansu kowanne yana da kishin al'umma kuma yana son ci gaban al'umma. So wannan shine. Saboda haka da Allah 'yan uwa a daina magana wai kaza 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 kaza. Yanda na ga wannan motar an zagaye ta, na fito daga masallaci, abin ya burge ni, na hoto na ɗora, kuma ina jin ni ne number one da na fara saka abin, 'yan jaridu suka bi suka ɗauka suka dinga yaɗawa. So ina so mutane su sani mu ba wai jahilin siyasa muke yi ba, mu muna yin siyasan mu ne kai waye. Duk mutumin da muka san cewa namu ne yana taimaka jama'a, za mu fito mu mara masa baya kuma mu ba shi gudunmawa 100%. Da PDP da APC akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki a ciki. So duk wanda yake na kirki ne, in yi abin kirki za mu yaba masa, in yi abin banza ma za mu fito mu faɗa bai kyauta ba. Ina jin gwamnan Borno ya shashayin wasu abubuwan, za ku ga a pages ina sawa, ina kuma jinjina masa saboda irin yadda ya jajirce, yake jajircewa akan mutanen da yake shugabanta. So wannan abun farin ciki ne, abun annashuwa ne. So mu ba wai muna yin abu ne don wani abu, a'a, muna yi ne don mu ƙara harzuka wasu waɗanda mai bi da babu kishin ma a ransu, su ji cewar eh to su ma bari su tashi su fara kishin jihohinsu da kuma ƙasar gaba ɗaya. So wannan shine. Ina godiya naku Al'atuwar Madagwal. Allah ya ba zumunci kuma Allah ya bar mu tare.